Rayuwa kowa da irin ƙaddararsa da damar da Allah yake bashi ya fara abu. Wasu sukan fara a makare duba da shekarunsu, wasu kuma sukan fara da wuri. To wanda suke ganin haka, na ɗaya sun yi kuskure, saboda yanzu wanda yake faɗa shi a gidansa bai da ɗa, bai ba wa ɗansa tarbiyya ba, bai nuna wa ɗansa yadda za a yi ba da yadda ba za a yi ba. Suna yi ne bisa san kai, ana rotation, kuma lokaci ya yi da matasa ya kamata su buɗe idonsu, su tsaya su san abin da ya kamata a yi. Sunana Baffa Ɗandatta Abdulkadir daga Kano State, ƙaramar hukumar Gwale Local Government. Na yi karatuna na nursery a Bayero University Kano. Daga nan ne proceeding primary 1 har zuwa primary 6 a Libya, a wata makaranta mai suna International School of the Matters. Daga nan na ƙarasa secondary na nan, na dawo Najeriya ne jaraba wacce take baka damar ka shiga jami'a. Daga nan na koma Libya, tsakanin Libya da Malta, na karanta English language a ƙarƙashin wata makaranta mai suna Nasir Nation University, ƙarƙashin jagorancin Muammar Gaddafi.
Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar siyasa?
Mahaifina ya kasance babban amintaccen Malam Aminu Kano. Tun da muka taso, abin da muka ga ana yi a gidanmu kenan, abin da ake yi kenan, wanda har yau abin da yake yi kenan.
Kasancewarka ka tsinci kanka a siyasa, sau nawa kana fitowa ita takarar zaɓe kuma ka samu damar yin nasara?
Na fito sau biyu. Na tsaya takarata ta farko a shekara ta 2015, ta biyu a shekara ta 2019. Na nemi member House of Representatives daga ƙaramar hukuma ta Gwale Local Government. To, har yanzu dai ba a yi nasara ba, amma kuma ita siyasa ko ka ci ko baka ci ba, ka yi babban nasara. Yanayin mu'amalarka da mutane da experience ɗin da kake samu, ita ma wannan nasara ce babba.
Yaya ka ji a lokacin da baka yi nasara ba, Honorable, kasancewar ka cancanta ta ko'ina?
Faɗuwa zaɓe shi wani abu ne da in dai baka taɓa takara ba za ka sani ba. Sai dai ya baki misali da kamar mutuwa. Mutuwa kowa ya santa, ana jin ciwonta, amma in bata same ka ba, ba za ka iya misalta ciwonta ba.